Hasbunallahu wa ni'mal wakil. La ilaha illallah.
Maryam Sanda za ta ɗaukaka ƙara akan hukuncin kisan da aka yanke mata. Bayan wancan gagarumin tashin hankali da mutane da dama suka shiga, musamman Maryam Sanda da 'yan uwanta. To yanzu 'yan uwan na Maryam Sanda sun yanke shawarar ɗaukaka ƙara, wanda ta sanadin haka mai yiwuwa su iya samun sassauci.
Ni dai na gane kaso mai san wani cuta ne.
Rahotanni sun kawo cewa Maryam Sanda, matar da aka yanke hukuncin kisa ta hanyar rataya a ranar Litinin 27 ga watan Janairu kan laifin kashe mijinta, za ta ɗaukaka ƙara akan hukuncin.
In ka ga mai son ka, riƙe shi da hannu bibi na wa gan shi ni dai.
Jaridar This Day ta rawaito cewa wani memba na tawagar lauyoyinta ne ya bayyana hakan bayan da Justice Yusuf Halilu na babbar kotun tarayya da ke birnin tarayya Abuja ya yanke mata hukuncin kisa bisa laifin kashe mijinta, wato Bilyaminu Bello.
Yar kina shiga na yi fatan hanya, san ki da ƙaunar ki ina yi ne.
Sai dai kuma bayan alƙalin ya yanke wancan hukuncin, wasu mata da masu rajin kare haƙƙin ɗan adam sun yi Allah wadai da hukuncin kisan da aka yanke mata, inda suka bayyana hakan a matsayin mara karɓuwa.
Ki ko da za ki kika ce kina so zan kamo.
Amma wata mata mai neman 'yancin ɗan adam kuma jagorar tafiyar Bring Back Our Girls BBOG, Mrs. Aisha Yusufu, ta yi na'am da hukuncin kisan, cewa ba iya hukuncin ba ne, illa hakan ya nuna cewa an yi adalci a shari'ar.
Yake son ka, baka jin gajiya idan ka riga ka a gefensa.
Gwamnatin tarayya ta gurfanar da ita kan tuhume-tuhume biyu da suka hada da kisan kai. A hukuncin da yanke, alƙalin ya riƙe cewa bisa ga hujjojin da aka samu da shaidu da kuma jawabin 'yan sanda, cewa ta yi wa mijinta mummunan suka da wuƙa har lahira a Abuja a ranar 19 ga watan Nuwamba shekarar 2017.
In ka ga mai son ka, riƙe shi da hannu bibita wa ko ganta ni dai.
Alƙalin yayin da yake bayyana cewa an yanke hukunci ga mai laifin kamar yadda yake a sashe na 221 na dokar da'a, wanda shine kisa, inda alƙalin ya ce an bayyana cewa kada wanda ya yi kisa, duk wanda ya kashe shi ma a kashe shi. Alƙalin ya ƙara da cewa Maryam Sanda ta girbi abin da ta shuka, jini ga jini ne.
Eh, ni dai na
Sai dai kuma da yake martani ga hukuncin a ranar Talata da ta gabata, ɗaya daga cikin lauyoyin wanda ya nemi sakaya sunansa ya bayyana cewa za su ɗaukaka ƙara kan hukuncin, inda shi kuma yake cewa tana da 'yancin da kundin tsarin mulki ya bata na ɗaukaka ƙara, kuma shakka babu ya zama dole ta yi amfani da shi, in ji shi. Sannan kuma ya ƙara da cewa dole za mu ɗaukaka ƙara kan hukuncin.
Amma da wanne zai fayo romo komai na.
Lokacin da ta kashe mijinta a ranar 19 ga watan Nuwamba shekarar 2017 ta hanyar caka masa wuƙa, an gurfanar da ita tare da mahaifiyarta da ɗan uwanta, sai dai kuma an sallami sauran saboda mai ƙaran ya gaza alakanta su da tuhume-tuhumen.
Eh, uwa ke alkunya ta saye sunan dan
Allah sarki, ai shi yasa Hausawa ma suke cewa da na sani ƙeya ce. To Allah dai ya kare mu daga sharrin zuciya. Amin.
Ni kai zan yi wa farcin soyayya kan
Tashar Kundin Shahara.
Zai
Ni dai na gane kaso.